Abun da yasa ba zan gaya mahaɗin ba, mutanen duniya ne, za ka ba su wani abu wani zai yi wa wani. Mutum yana ya kasance ƙarshen duniya kai kana nan. Idan ka kira sunan mai shi a jikin ka tofa ka matsa kawai zai ji kamar ransa zai fita ne. Kuma ana ƙiranye da shi gidan angulu ƙiranye. Yanzu yanzu za ka kakkarya ka kira sunan namijin da kake so wanda ya yaudare ka. Ka tofa sai ka saka wuta ka yi hayaƙi da shi ka gani. Awa 5 ma yayi yawa mai shi zai neme ki, in bai neme ki ba bai da nutsuwa. Zai zamo kamar kwarkwar. Wannan gidan angulun nan in kika daka kika haɗa da turare ko ka daka ka haɗa da turare ka ringa shafa mai gida. Billahi lazi za ka ga farin ciki, farin jini tun da Allah ya halicce ka baka taɓa ganin irin shi. Gidan angulu da ɓawon ƙoyin jimina da ɓawon ƙoyin kada ana haɗawa da gidan angulu a daka. Wannan na samun duniya ne complete. Wannan ka yarda ba ka yarda ba yana yi mai gida. Kada in zai haifa, kada zai ƙyanƙyashe ƙwayayen da suke ƙyanƙyashe kansu. Wani zai fito kada, wani zai fito ƙadangare, wani zai fito guza, wani zai fito ire-iren hakan duka. Cikin ƙoyin kada yake fitowa. Ni na faɗa, na karanta ne. To ka gani? Sai sa ake so ɓawon ƙoyinsa da na jimina. Mai gida idan ka kwaɓa ka haɗa, ka daka su duka. Kuɗin da ƙasan yake ci, za ka nema guda bakwai a cikin kuɗin ka ƙona. Tokan kuɗin ka barbaɗa wannan. Ba ka barbaɗa ba, ka nema mutumin wanda ya iya rubutu sosai. Mutum wanda ya iya rubutu sosai. Sai ka nema kan aku, ka saka kan akun a wuta ka ƙona. Tokansa sai ka haɗa da tawada. Malamin da ya iya rubutu sosai ya rubuta Suratu Yusuf ƙafa ɗaya. Mimun na ciki gaba ɗaya a buɗe. Idan an gama abun da kake so, kowane mimun ɗaya za ka saka. Ƙafa ɗaya fa a wanke, a yayyafa wannan in ya bushe mai gida ka ringa hayaƙi da shi. Kaga ina da gwangwaminsa yanzu haka. Ina da gwangwaminsa yanzu haka. Kowane gwangwaminsa ɗaya naira miliyan 3. Ko da daɗi ko ba daɗi, hakan zan saida ma. Haka zalika ana siya ba gaggautawa. Kar ka ɗauka ma wai babban wannan ne. Ɗan ƙaramin gwangwami ne. Amma in ka yi amfani da shi za ka ga ikon Allah. Kuɗi kan mai gida ba zai shiga tsakaninka da mutum. Ko kana so ko ba ka so, waƴansu ne za su yi ta neman haɗuwa da kai suna ba ka hannun jari kana aiki. Ni na faɗa, ni Muhammad, na yi wa kaina, na yi wa mutane. Saboda ni aikin da ban yi ba yake daidai ne. Kaga na yi moya. Kurkutun nan da na bayar kwanaki. Sirrin na je na karanta shi a Ivory Coast ne, Cote d'Ivoire. Na yi moya a Cote d'Ivoire wata 8. Na koma babban birnin Mali, Bamako. Na yi moya, na yi moya wajen wata 6. Na Cote d'Ivoire, Ivory Coast, tsaban yunwa. Ina da wani ƙaramin sanda haka. Zan shiga gonan lemu, lemun zaƙi. Wannan sandan ne zan saka cikin lemun zaƙin sai in ringa matsa lemun zaƙin ina shan ruwansa. Zai ɗan riƙe ni kaɗan. Tsaban babu. Moyan kuma da nake yi a wuni ina samun jaka ɗaya. In yamma ya yi zan je in ba malamin can saboda ya koyar mun da shi. Daga baya sai da na koma lambunsa nake ba ruwa, lambunsa nake ba ruwa sai da lambun ya nuna ya yankar ya gama komai tukuna ya bani sirrin kurkutu wanda na bayar kwanaki. Amma za ka iya zama miliyoniya ma cikin kurkutu. Tabbas akwai wannan hanyar saboda lokacin da ya bayar da muka gwada, mai gida abun mamaki ne. Hankalinka ba zai ɗauka ba ma kurkutu ɗan ƙaramin abun nan zai iya yin aikin nan. In ka haɗa kaska da kaska mai kama doki ko kare, in ka haɗa da kurkutu a wuri ɗaya akan wani abu, minti 5 ya yi yawa. Kamar na mace da namiji suna son juna, mijin yana jan aji. A'a, wani ne yake son kuɗi a gun wani ya ƙi ya bayar. Ka nema kaska kawai da kurkutu ka haɗa duka biyu. Ka nemi wani baƙin zare ka ɗaure su a jikin juna gam, gam, gam. Sai ka kira sunayensu, sunan mutumin da adadin kuɗin da kake so ka tofa. Sai ka wasa a wuta. Idan hayaƙi ya fara tashi hannunka na hagu kawai za ka ajiye a kan hayaƙin. Kamar minti 2 haka sai ka shafa fuskan. Kar ka kira shi a waya, kar ka je wajen shi, kar ka neme shi, da gudu zai zo ma. Ko ma waye. Kurkutun wani abu bana son faɗa a kai.
Gidan angulun nan ma akwai na mugunta, ana kafe mutum da shi. Mai gida, ya fi kwankwanta na ƙarfi. Wannan gidan angulu in an kafe ka da shi, warwarwanka sai ta Allah, mai gida. Waƴansu abubuwa daga ciki ba zan bayar ba, na amfani zan yi ba. Mace wanda ba ta taɓa haihuwa ba tun da Allah ya halicce ta. Ga yanayin gidan angulu, karan, kara-kara ai angulu yake ajiyewa. Ko angulun da ta yi ƙwai ko ba ta yi ƙwai ba, gidan angulu kawai wanda take neman haihuwa. Za ta ɗauki gidan angulun ne za ta saka a ruwan bokiti, ruwan sanyi ya kwana. In filiyan nasa ya zo, sai ta sha sau uku da hannu, sai ta watsa ruwan lokacin filiyar. Sau ɗaya kawai za ki yi aikin nan. Idan filiyar ya tafi, da yardan Ubangiji kafin wani filiyar ya dawo za ki iya samun yaro. Wannan mujarrab ne, mun yi wa mutum ban san ma adadin shi ba gaskiya saboda yana da yawa. Kaina kuma baya riƙe abubuwa da yawa haka. Mai gida, gidan angulu da ruwan sama. Idan ka daka gidan angulu ba sa shiri kwata-kwata. Eh, ba sa shiri. Shi yasa in za ka, kana neman babban abu ya faru ya kasa faruwa, ka haɗa su ka gani. Kafin ka saukar da shi a kan wuta ma za a ce ma buƙata fa yayi. Ko ma mene. Za ka daka shi ne in yayi laushi sai ka nema ruwan sama. Garin wannan ɗin ka zuba ruwan sama sai ka kira abun da kake so Allah ya maka yanzu yanzu minti 5. Ka tofa sai ka ɗaura kan wuta. Ruwan yana fara zafi yana tafasa, buƙatanka yana ta biya, ka ce ni na gaya ma. In kuma baka yarda ba ko baka gane ba, ka zo zan maka a gabanka, a gabana, a gaban Allah zan maka shi. Gidan angulu. Duniyan nan ya kasance yanzu babu yarda, babu amana. Na kasuwan shi hallau, akwai wani kifi ana kiran shi captain. Sunan kifin ɓarya. Hanjin ɓarya za ka nema da jelan ɓarya. Akwai wani dogon ƙashi babba a nan, shi ma za a cire. Kansa bakin nan akwai wani ƙoƙo, za ka ga wani ƙananan ƙasusuwa suna nan. Da wannan duka za a cire, a haɗa su da hanjin a ƙona. In yayi laushi sai a kwaɓa da gidan wannan, gidan angulu. Ya ringa hayaƙi da shi ya ga ikon Allah. Duk wanda za su haɗu zai kasance miliyoniya ko babba. Ƙaramin mutum ma bare ma tunkare ka. Ka ce ni na faɗa, ina da sirri. Idan na ce zan yi magana kan gidan angulu time zai ƙure. Ga kuma an yi WhatsApp ya fi guda nawa ina son bubbuɗe. Mai gida, ramli yana da, daga cikin ramli gidan goma ana kiran shi Masa Solomana, gidan goma a ramli. Za a rubuta maka shi ƙafa 1000 kawai. Sai ka nemi gidan angulu ka saka ruwan rubutunsa. Kullum ka yi wanka da shi. Kullum sai Allah ya baka hanyar naira 600,000. Ni na yi wa kaina, na yi wa mutane. Aikin ba wai yi nake ba fa, sai na yi niyya. Kullum sai Allah ya kawo maka harka na 600,000, amma wata ɗaya yake yi gaskiya, yana expire wata ɗaya. Amma kullum sai Allah ya aiko ma da wanda za ku yi magana kasuwancin 600,000. Wannan mujarrabu ne fa. An jarraba ni, an jarraba ni har an gaji. Kaga sirrikan nan da nake bayarwa, idan ka ga dama ka ɗauka ka yi, in baka ga dama ba, assalamu alaikum. Saboda me yasa? Ni ban neme ka ba, ban ce ka kalla dole ba, na ce don Allah ne. Duk wanda ya sa abun shi don Allah, in ka ga bai kama hankalinka ba, ba sai ka yi shiru da bakinka ka je ka yi abun da ya kamata ba. Abun bai kama hankalinka ba, ko an sa ka ka yi ba zai yi ba. Haba, wannan wani irin rayuwa ne. Idan ka samu haƙorin doki, ka haɗa da wannan ka daka, ko ƙoƙon kan raƙumi, la ilaha illallah. Wannan gidan angulu da ƙoƙon kan raƙumi, ka haɗa wa'annan ka daka yayi laushi kana hayaƙi, ɗan kasuwa ko mai cinikin filaye, kai! Kai da kanka za ka san ka yi magani. Na haƙorin jakin na so in faɗa ba zan iya ba. Don yana iya tara wa mutum iska yana kwantarwa. Shi ɗin baran faɗa ba. Allah ya sa mu dace. Bidiyon da nake son yi wa al'umma kenan, saboda duniya ya zo sai a hankali. Waɗansu suna ganin muna magana sun ɗauka kuɗi muke samu ko kaza kaza, lada muke nema gun Allah.